Assalamu alaikum wa rahmatullah in wa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da zaka bi ka samu ₦2,000 a kowace rana. Domin gani hakan zai kasance kai tsaye, idan baka subscribe ba a wannan channel, ka taimaka da nan alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka yi like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko dai zan ajiye muku link na wannan application mai suna Branch App. Gashi za ka ganshi, Branch Loan and Online Banking. Wannan shine icon na application din kamar da kuke gani, shi za ku sauke. Ni yanzu already ina da wannan application, kai tsaye zai buƙaci in updating. So gashi nan zan yi updating na wannan app din. Shi wannan application ana iya a yaranci kuɗi ne a ciki da wasu abubuwan da dama ana yi a samu kuɗi da shi. Za ka iya karanci kuɗi a cikinsa, sannan kuma za ka iya abubuwa da dama a cikinsa. So bara ya ƙara muna downloading mu gani. Da zaran ya gama, za ka zo ka danna open kamar haka. So da an ka danna open kamar haka, za ka ga wannan shine home din application din kamar haka. Ga nan kuna ganin banki ne ya samu license daga CBN, sannan kuma mutane 6 million suna amfani da wannan, suna karɓan bashi a cikin sa, kuma ana ba da long time kafin a biya wannan bashin kamar da kuke gani. Wannan shine dashboard din kamar da kuke gani. So bayan ya gama, zaka zo ka danna inda aka ce "Get started" a domin ka fara misali. So zaka zo ka sa lambar wayar da baka taɓa buɗe wannan account din da shi ba. Misali, zan yi amfani da lambar wayar mu kamar haka. So da ka sa phone number naka, zaka zo ka danna inda aka ce "Verify" a nan ƙasa, sai ka zo ka danna number kamar haka. Dan ka danna akan verify, za su tura OTP a ita wannan lambar da ka sa. So sai ka jira OTP naka ya shigo kamar haka. Shigo har yayi verifying, ga na working. Bara mu jira ya wuce mana. So idan ka sa lambar dai, automatic OTP da yake shigowa kamar haka. Gashi na shigo. Gashi na su buƙaci mi verify na step 1 to 2. So za mu fara na step 1 kamar haka. Za mu danna ina kace Create your branch pin, sai mu danna akan create. Sai mu zo mu creating pin din da za mu yi transaction a shi. Kasancewar banki ne, za mu zaɓi lambobi guda huɗu, amma ba za mu iya zaɓen lambobi guda huɗu ba, irin wannan 00 guda huɗu misali, ko kuma 1 2 3 4, ba zai yi ka zaɓe shi ba. Sai ka zaɓi pin din da ka san zai wuya mutum ya gane, sai ka zaɓe shi kamar haka. To dan ka zaɓa, sai ka maimaita, sai ka ƙara maimaita shi. So zai wuce ma. So dan ya wuce ma, ga successful. Idan kana so ka saita thumbprint naka, sai ka danna nan, sai ka danna aka ce "Enable biometric login" ɗin, sai ka sa thumbprint naka. So idan ka sa shi ma, za ka ga ya wuce ma. Sai ka jira ya buɗe maka kamar haka. So da ran ya buɗe maka kamar haka, zai kawo ka wannan home ɗin. Ga ina aka ce "Transfer, pay bill, receive money" ɗin, ga nan "Get loan", ka danna inda aka ce ga wani alamar icon ɗin logon profile naka nan, zaka zo ka danna shi kamar haka. Sai ka danna wannan alamar icon ɗin ta logon profile naka kamar haka. Dan ka danna akan shi, zaka zo ka danna inda aka ce "Referral reward" ɗin nan, "Add invitation code", sai ka zo ka danna shi. Wannan kamar da kuke gani, wannan na ukun kamar da kuke gani, wannan shine ina aka ce referral reward, shine zaka taba shi kamar haka. So dan ka taba shi kamar haka, zaka zo ka sa wannan code din da kake gani a jikin screen. Gashi nan an sa Uzairu 4C007. So idan ka sa shi, zaka samu bonus, sannan kuma ni ma zan samu, amma sai kai wani task zaka samu wannan bonus. Kawai sai ka danna aka ce "Apply code". Dan kan akan apply code, zaka ga yi successful. Ya ce "Before you claim your promoted reward, you need to verify identity successful." Kafin ka samu wannan reward din, dole sai ka upgrade na account ɗinka, zaka iya ka samu reward ɗin nan. Kawai sai ka danna aka ce "Update" a nan ƙasa. So dan kana akan update your information kamar da kuke gani, zaka jira ya wuce ma. Zai buƙaci ka sa personal identity naka wanda kake amfani da shi. So sai ka zo ka fara sa personal identity naka wanda zaka yi amfani da shi kamar haka. A nan gurin idan ka danna continue, zaka zai wuce da kai step wannan. Ga ya nuna error, amma zai wuce da kai. Ta yi matsalar network ne. Ka sa wannan personal identity naka, zaka verify ne na BVN, ko kuma ka ɗau hoton fuskar kawai na ka tabbatar an yi BVN ko kuma national ID card da shi. Wannan identity verification din sai ka yi ko da national ID card naka ko kuma da BVN. Ni amma yanzu gashi na danna na, kun ga ya ce min error, kasancewar ba a amfani da waya biyu a yi creating na account guda biyu. So dole kai idan baka taɓa buɗewa da shi ba, za ka yi amfani da shi. So bayan ka gama wannan identity verification a domin ka samu bonus din, sai ka yi back kamar haka. So dai ka ƙara back kamar haka, ka ƙara back, ka ƙara back kamar haka. Okay, bayan kai back, ya kawo ka wannan, ya zo da kai dashboard din, ya dawo da kai dashboard. Sai ka zo ka danna aka get loan ɗin nan. In get loan ɗin nan kamar da wannan na ukun get loan, shi zaka danna kamar haka. Dan kana kan get loan, zai buƙaci ka sa abin nan, ka cike wasu ka'idodi a domin ka yi rance. Dole sai ka ci bashi a ciki zaka iya ka samu wannan reward din. Sai ka danna ina ka ce "Allow access" ɗin nan kamar da gani. Dan kana allow access, sai ka ƙara bashi permission kamar haka, duka danna allow. Dan kana allow, zaka jira shi kamar haka. Zai buƙaci dai kai verify ko baka yi a can ba, zai buƙaci still ka ƙara wannan verify din kamar da gani. Yanzu ga na danna akai. So a nan gurin zai buƙaci in sa full name ɗina kamar da gani. A nan gurin zai buƙaci in sa full name. A nan na farko zai buƙaci in sa full name. Kai ma za ka sa full name ɗinka kamar haka. Sunan da ke jikin BVN naka, za ka sa full name na BVN naka. Suna biyu ne, suna uku naka amfani, sai ka zo ka rubuta BVN naka a nan gurin. Sai ka sa date of birth na BVN naka. Date of birth na BVN naka ya kasance daidai yake da wanda zaka sa a nan. Sai ka zo ka zaɓi gender a nan gurin, sai ka sa male or female. Sai ka zo ka sa email address.
Sai ka zo ka zaɓi abin nan gurin, kowanne ka zaɓa, ka danna wannan arrow. Za ka zo ka zaɓa nan. Ga wani guri na ce "No, I do not." Duk wanda ka zaɓa dai a nan gurin, so zai wuce ma lafiya lau ne. Bayan ka gama, sai ka zo ka danna inda ka ce continue. Da an kana kan continue, zai verifying ɗinka successful. Za ka ga loan ɗin da suke bayarwa kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine yanayin loan ɗin nasu yake. So kamar da gani, za su buƙaci ka ranci kuɗi a domin ka samu wannan bonus ɗin. Suna ba da ₦2,000 sama sama da haka. Idan kana da amfani da shi ne su baka mai yawa, amma idan kai farko ne bai fi su baka 2,000 zuwa sama da haka. Sai ka zo ka zaɓi amount ɗin, ƙaramin amount wanda zaka iya biya a lokaci a domin ka samu wannan bonus ɗin. Sai ka zo ka da misali an gwada muku ₦6,000 nan kamar haka. Sai ka danna continue. Sai ka zo ka zaɓi time ɗin da zaka biya su wannan bashin. So za ka ga sun ɗora ribar da za su samu a dangane da wannan loan ɗin. Sai ka zaɓa. Idan ya maka, sai ka danna ka tick, ka danna check box nan, sai ka tick tick kamar haka. Ga nan interest ɗin su, abin da su ɗauka, ga abin da su ɗauka, ga kuma yanayin loan ɗin ga nan zaka biya a wata ɗaya. Idan ka shirya ka amince zaka biya, so ko bai wannan wata ɗayan ba zaka iya ka biya su, amma ya danganta da yanayin abin da kake. Sai ka danna ka ce apply. So dan kana akan apply, zaka ga kuɗin naka sun sauka zuwa cikin account ɗin naka. Sai dai ka ɗauka kai transfer su. Bara mu jira mu gani. So ga hinan loan ɗin mai approving. Kamar da gani, sai ya approve a cikin wallet ɗin mu kamar haka. Sai mu zo mu danna ce go dashboard wallet. So dan kana akan go dashboard wallet, zai buƙaci kai transfer wannan kuɗin a domin ka. Idan kuma kana buƙata, ka iya ka bar su a nan. Idan ka zo ne, za ka ga kuɗin naka sun hau, gashi nan 6,000. So ga kuma abin da za ka biya total a wata ɗaya, 7,380. Sai ka zo ka danna inda aka ce, sai ka danna aka ce kamar da gani. Duk kuma idan kana da jama'a, za ka iya refer na mutane a domin ka samu wannan, kai ma ya samu. Ga nan refer and 2000. Duk mutum ɗaya idan kai gayyato ya zo ya ranci kuɗi a wannan, ya biya a karin farko, za ka samu wannan commission ɗin da ake bayarwa. Sai ka zo ka danna transfer a domin ka cire wannan kuɗin. Sai ka danna transfer misali kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi other bank. Misali an zaɓi wannan bankin mu gani, ina taɓa amfani da shi, OPay ne. Sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo ka saka amount ɗin. Sai in sa 6K, 6,000 kamar haka. Description zan iya rabuwa da shi. Sai in danna shi kamar haka. Zai fito maka da bayanan bankin ka. PalmPay ne, gashi nan Uzairu Hudu, gashi nan case zero, ba sa charging komai. Sai ka danna ka ce confirm transaction. Shikenan, sai ka sa PIN ɗinka. Za ka ga ya wuce, ya shiga successful zuwa account ɗinka na OPay, na PalmPay. So gashi nan ya shigo mana. Idan muna so mu ga receipt ɗin mu, sai mu danna ina ka da here receipt. Idan za mu tura receipt kenan, here receipt ɗin. Wannan shine receipt ɗin da muka tura. So na ji daɗi da kasance da kai da ni. Mu huta lafiya, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Let the